Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhub Dayyan, kashi na 20. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali a lokacin ta ji nauyin da ke kanta ya sauka. Zafin da ke ratsa sassan jikinta yana raguwa, sai dai ba ta jin irin raɗaɗin da yake zautar da ita ba a duk lokacin da ya kusance ta. Hakan na nuna mata wannan ma yana cikin sauyin da ya zo mata ta gare sa. Wataƙila daɗin ma da yake farka ta da saninsa ne da kuma muradin zuciyarsa yake aikata mata hakan. Hannunta ta ji ya riƙe daga kwancen da yake yana matsa shi a hankali. Yanzu zaki shirya yin wanka da ni? Ya tambaye ta har lokacin yana matsa hannunta. Sai ta samu kanta da jin kunyarsa da nauyinsa. Hakan yasa ta ƙara kawar da kanta daga gare shi. Tana jin babu daɗi sosai daga halittarta. Wani abu na taso mata wanda bata san ko na meye shi ba. Sai dai tunaninta ya dawo a lokacin da ta ji ya sauke ta cak cikin roƙonsa. Ya shigar da su makewayin. A nan ɗin ma dai sai da ya abin da ya sake maimaita mata sannan ya bar ta ta yi wanka. Tana mamakin yadda yake abu babu gajiya babu sauƙi. Jikinta duk ya gama yin sanyi, tana jin ƙaramar hudar da ke jikinta tana girmama. Wai haka mata suke rayuwa a gidajen aurensu ko kuwa dai nata auren ne ya bambanta da nasu? Wannan tambayar take yi wa kanta a duk lokacin da ta sha wahala a hannun Aryan Sultan. Sai dai ta kasa samun amsa ko ɗaya ko ɗaya ne da zai tabbatar mata kowace mace tana jin irin wannan wahalar. Ya dai 'yan mata, ko bai ishe ki ba ne na ƙara? Ya faɗa a lokacin da ya fita a kuma wankan. Sai a lokacin tunaninta ya dawo kanta. Har ya musu wanka ya fita, duk tana tunani bata sani ba. Sake risinawa ya saitin kunnenta, na ƙara ne? Ya faɗa da haɗaɗɗiyar muryarsa. Kanta ta girgiza tana fito da idanuwanta waje. In dai ba kashe ni kake shirin yi ba, ka ƙyale ni haka, Sultan. Duk a cikin zaman aure wannan sashen shine sashen da na ji na fi tsana da yawa. Har ina mamakin ta yadda mata suke sayar da kimarsu saboda wannan. Ta faɗa tana yamutse fuskarta da shirin saukar hawaye kamar ta ga wani abun na amai. Kansa ya jinjina yana murmushi akan fuskarsa. Ke ma za ki ji daɗin nan gaba kaɗan har sai kin zo kina roƙo ni kina dan Allah Sultan zo kaman. Lokacin ni kuma ina jan ajina, ya faɗa yana bubbuɗawa. Ba hango wannan lokacin ba Sultan, idan kuma har akwai shi a rayuwata ina addu'ar kada a jarabbe ni da shi. Ta faɗa tana ƙara yamutse fuskarta. Dariya yayi sannan ya fice a toilet ɗin. Ki sauri kin ga magariba ta kawo kai. Yana fita ta tashi ita ma ta sake tsaftace jikinta. Tana jin zuciyarta na buɗawa da wani abu na musamman wanda bata san ko meye ba. Amma dai tana jin tsoron kada labarin da Aryan ya faɗa ya tabbata a kanta. Sai dai ta ɗauro alwala. Sannan ta fito daga toilet ɗin. Tana sanye da towel a jikinta, ta tarar da shi ya sa jallabiya a jikinsa fara mai gajeren hannu. Sai hular na irin ta tashi kar ka dame ni a kansa. Ya mata kyau sosai a ido, sai ya mata kala da wasu Larabawan Saudiya, musamman yanayin fatarsa mai haske da kewayayyen gashin da ke fuskarsa. Takowa zuwa gabanta ya tafa hannunsa. Kin ga kyau ko maƙurarsa? Ya faɗa yana murmushi. Bakin da ta taɓe sannan ta raɓa ta gefensa ta ɗauki hijab ta saka a jikinta. Ni ban ga ba balle a je batun maƙurarsa ma. Ta zo za ta wuce ne ta gabansa ya riƙo hijabinta. Hakan ya sa ta tsaya ba tare da ta jiyo ba. Shi ne ma ya zagayo zuwa gabanta. Hala kina kishi da kyau na ne gimbiya? Ya faɗa yana kanne mata idanuwansa. Hakan sai ya bata dariya ƙwarai, dariya mai sauti wanda shi da kansa har sai da ya tsaya yake kallonta. Sannan ya fara duba duba jikinsa ko zai ga wani abin dariya, amma bai ga komai ba. Nuna shi ta yi sannan ta zame hannunsa daga riƙon hijabinta da yi. Ta fara tafiya kamar ba za ta jiyo ba, sai kuma ta jiyo ta kalle sa. Kai ai mai kyau ne Sultan, ko da ban ce ba ka yi kyau ba. Madubin da ke gabanka zai tabbatar maka, idanuwanka kuma za su girmama matsayinka kamar da yadda kake ji a kanka. Tana gama faɗar hakan ta fice tana jin dariya na kama ta. Shi ma dariya yayi sannan ya fice a ɗakin ya tafi masallaci. Ya fahimci wani abu da ke tare da Nimra, ita da shi duka abu guda ne ke wahalar da su. Wannan shine ɗabi'ar da ya ba su wahala tun haɗuwarsu ta farko. Wataƙila nasa ne yake shirin danne nata. Ya isa masallacin ana tada iƙamar sallah, haka ya sa shi saurin shiga ya bi jam'i. Bai bar masallacin ba har sai da ya yi sallar isha'i sannan ya dawo gida. Ya tarar da Nimra a kicin ya ƙarasa yana tambayar ta, me ake mana sarkin ci? Juyawa ta ta kalle shi, barka da dawowa mai kyau. Ta faɗa tana mayar da kallonta kan aikinta. Yau kuma sabon suna kika bani? Sunan da ka sa wa kanka dai na faɗa ma. Zancen ya kawar yana duba abin da take yi. Me wannan? Wainar fulawa ce, ba dai baka taɓa cin ta ba. Yau dai na taɓa ganin abin da Da kuma yadda ake yin ta ma. Kai ta gyaɗa sannan ta ci gaba da suyarta, amma kuma tana da kyau a ido. Ga ƙamshi mai daɗi, ya faɗa yana sake binta da kallo. Plate ta ɗauka ta zuba masa guda biyu a ciki. Ka gwada ci, ƙila ta maka kyau har a bakinka. Karɓa yana bin plate ɗin da kallo, yana ƙara yamutse fuskarsa. Ni zan ci wannan abin? Ya faɗa yana jujjuya ta a hannunsa. Karɓe plate ɗin ta daga hannunsa sannan ta ajiye a gabanta, ta fara ci tana dangwalar yajin da ke gabanta. Gefe ɗaya tana suyarta. Bari na maida nawa mugun yawon, ta faɗa a lokacin take taunawa tana gyaɗa kanta. Binta yake da kallo yana mamaki da ganin yadda take cin hankalinta kwance. Sai ya samu kansa da ɗauke plate ɗin yana hararta. Ki kuma haka ake idan aka mutum kyauta a ƙwace? Ya faɗa yana yaga da kaiwa bakinsa. Idanuwansa ya lumshe a lokacin da ya ji laushin da daɗinta a baki. Kallonsa ta tsaya yi da ganin yadda yake ci akai-akai ba tare da ya tsaya ba, gashi kuma yana lumshe idanuwansa. Ba ka ce ba za ka ci ba ne? Ta faɗa tana karkaɗe plate ɗin da cokalin hannunta. Yanzu kuma na ci ai. Ya bata amsa yana miƙa mata plate ɗin. Ƙaro min, wannan abin baya ƙosarwa ko kaɗan, ya faɗa yana yamutse fuskarsa. Ka dai ce ya yi daɗi kawai yanda zan ƙara maka. Ba sosai ba dai ya yi daɗin, ya faɗa yana ɗan taɓa bakinsa. Hakan ya sa ta ci gaba da aikinta ba tare da ta kalle shi ba. Ki zuba min mana. Abin da bai yi daɗi ba, mene naka kuma na ƙari? Wannan ɗin ba na baka ba ne ba ladar ganin ido, ka mai da mugun yawo. Ta faɗa tana kashe gas ɗin saboda gamawar da ta yi. Ta tattara kayan da ta ɓata zuwa wajen wanke-wanke. Ta amshi plate ɗin hannunsa shi ma ta haɗa da shi. Duk ta juya baya tana wanke-wankenta. Ganin hankalinta ya koma wajen wanke-wanken ya sa ya saɗaɗa a hankali ya ɗage murfin ya ɗauki ɗaya. Sai dai zafin da ya ji ya sa shi buga murfin da ƙarfi yana yarfe hannunsa. Juyawa ta ga ya juya bayansa yana ta ware hannunsa da mafuci. Ɗaukar min kai ko? Ta tambaye shi tana ƙoƙarin matsowa kusa da shi. Me zan da shi bayan kin hana ni? Ya faɗa yana ficewa a kicin ɗin. Dariya ta tana komawa wajen wanke-wankenta. Sai daga ta koma ya fiddo da wainar da ke hannunsa ya fara ci. Yana wurga hannun nasa da ya masa zafi sosai domin ba ɗaya ya ɗauka ba, wajen uku ce ma a hannunsa. Sai da ya ci ya goge bakinsa sannan ya zauna akan kujera ya fara sauya tasha zuwa na labarin. Har ta gama ta fito da plate ɗin a hannunta da kuma mazubin yaji ta zauna a ƙasa a gabansa. Zo mu ci, ta faɗa tana buɗe plate ɗin. Kansa ya kawar ya kamar bai ji ba. Hakan ya sanya ta share shi ta fara cin abincinta. Sakowa ya ƙasan ya janye plate ɗin. Ke wai ruwa kika koya ne? Ya tambaye ta yana kaiwa bakinsa. Na ga kamar baka so ne ai. Wa ya faɗa maki? Kai ka faɗa lokacin da ka ce bata ma daɗi ba. Murmushi yayi sannan yana kai lomar bakinsa. Duk abin da ya ciyu ai yana da daɗi daidai daidai nasa ko da ba a faɗa ba. A dai faɗa ɗin ko na samu ƙarfin gwiwar yin fiye da shi. Sai lokacin da kika fara cewa ina da kyau sannan zan yabi girkinki, ya faɗa yana murmushi. Murmushin ita ma tai suka ci gaba da cin abincin babu wanda ya magana a cikinsu. Bayan watanni 2, abubuwa masu yawa sun faru da na daɗi da kuma na shaƙuwa a tsakaninsu. Duk yanda Nimra take tsoro da ɗari-ɗari akan abotar Aryan Sultan har ta saki ta maida wuƙar da take ta faman wasa ta. Wani abu da ta fahimta a tare da shi, shi mutum ne mai sauƙin hali ƙwarai, mai kuma haba-haba da ita. Sai dai har zuwa lokacin bai taɓa kiranta mai kyau ba, bata taɓa yin abu ya yabe ta ba, bata kuma taɓa yin kwalliya ya ce ta yi kyau ba. Ko da a ce za ta sa shi a gaba tana roƙonsa akan ya ce ta yi kyau ɗin. Aziza ta zo sun kuma haɗu da Aryan Sultan. Ta yi mamaki sosai na ganin shi ne a matsayin mijin Nimra. Sai dai mamakinta ya sauka a lokacin da Nimra ta warware mata bakin zarar labarin. Ta faɗa mata komi na rayuwar aurensu, bata ɓoye mata ba. Hakan ya sa ta mamaki tana kallon Nimra, kallon yarinyar da bata san komi da ke kanta ba. Nimrati, Aryan Sultan baya son ki, amma ke kin faɗa komar soyayyarsa. Kin miƙa masa komi da yake mallakin ki ne. Yana gasa miki magana daidai da ra'ayinsa, sannan ko kaɗan bai san kimar ki ba. Tsayawa Nimra ta daga dariyar take tana kallon Aziza ɗin. Me yasa kika ce haka, Aziza ce? Saboda idan ka san kimar mutum ko baka son sa zaka kula da shi. Zaka yabe shi a lokacin da ya abin yabo. Zaka masa godiya a lokacin da ya kyautata maka. Nimra, Aryan Sultan ɗin da ya keta miki martabarki a ranar da aka kawo ki shine wannan Sultan ɗin. Ya kuma yi amfani da yarintarki ne yana cutar ki, shi yasa ya zo miki da sigar abota. Su fa maza da kike ganin su kamar rusasshen ginin da ke gab da faɗuwa ne, Nimra. Dole sai kin haɗa da bin su da kariyar rodi ko kuma ƙwaƙƙwaran gungumen da zai kare su ne. Amma ke ga baki ɗaya kin Kin miƙa wuya da ba da yardarki a tare da mijinki. Tunda ta fara magana take buɗe baki take kallon ta. Mamaki ya cika mata zuciya. Kina so ki ce mun mijina yana son waɗannan mazan ne, Aziza? Kai ta girgiza mata. Ba so nake na ce ba. Abin da idanuwa na ya gani min nake faɗa. Jakarta ta ɗauka ta miƙa mata, sannan ta karɓi kofin lemun da take sha. Tashi ki tafi, Aziza. Daga yau kada ki ƙara zuwa gidana don Allah. Ido ta fiddo waje. Kora ta kike yi, Nimra? Eh, bana son ƙara ganin ki a gidana. Bana son wata alaƙa ta ƙara haɗa ni da ke. Saboda na faɗa gaskiyar da zahiri ta fito da ita. Nimra, kunnuwanki sun rufe kamar yadda idanuwanki suke liƙe. Aryan Sultan baya son ki. Zuciyarsa ba ta kanki. Saboda ki rasa namijin da zai gayyace ki ƙare rayuwarsa da ke. Shi ne ke tunanin ni ma mijina baya so na? Hawaye ne ya sauka akan idanun Aziza. Hawayen da bata taɓa tsammanin za su sauka mata a irin wannan lokacin da take tare da Nimra ba. Ni kike ma goron aure, Nimrati? Ni Aziza kike cewa na rasa masoyin da zai gayyace ni yin rayuwa da shi saboda na faɗa miki gaskiya, Nimra? Kawar da kanta Nimra ta yi, tana jin ɗacin da ke makoshinta ya ƙara tsananta. Ta san Aziza bata cancanci irin wannan maganar daga gare ta ba, amma kuma bata da zaɓi. Dole sai ta toshe 'yar ƙaramar bular da take shirin ɓarkewa wanda za ta mata iyaka da Aryan Sultan. Tashi Aziza ta tana gyara zaman mayafinta da ɗaukar jakarta. Na tafi, Nimra. Zan yi nesa da duk wani abin da zai haɗa ni da ke. Zan kuma rufe kundin rayuwarmu da ke. Sai dai haka ba yana nufin na rabu da ke ba ne. Zan zama mai miki fatan alkhairi a cikin rayuwar aurenki. Fatan farin ciki da kuma walwala na har abada. Amma ba ni da tabbacin hakan a gare ki, domin tubalin da aka kafa wannan gini na toka ne. Ko zungurarsa aka yi, murmushewa yake. Har ta kusa fita Nimra bata motsa ba, sai da ta ga da gaske za ta tafi ta fice a rayuwarta. Aziza ce ta faɗa akan labbanta tana tashi da tafiya akan ƙafafuwanta da take jin sun mata nauyi kamar ba za su iya ɗaukar ta ba. Har ta ƙarasa kusa da Aziza ɗin da ta juya mata baya ba tare da ta kalle ta ba. Gabanta ta zagayo ta ga hawaye na sauka akan fuskar Aziza ɗin. Hawayen da take ji kamar yana huda ƙahon zuciyarta ne yana ɗaga a cikinta. Hannunta ta sanya ta fara share mata hawayen da yake sauka akan fuskarta. Tana ƙara matse fuskarta duk da cewa ita ma nata hawayen na shirin sauka akan fuskarta. Na gode da ziyararki, Aziza. Ni ba waccan Nimra ɗin da kika sani ba ce mai gyara duk wani abin da ta gani mara kyau a gabanta. Ni makahuwa ce kuma bibiyar da ba ta rarrabe tsakanin abu mai kyau da mara kyau. Zuciyata kuma sabuwa ce da take gini da baƙon kyakkyawar yadda ga duk wanda muka haɗu da shi, ciki kuwa har da maƙiyina. Ki tambaye ni wani abu daban idan har mun sake haɗuwa a nan gaba. Tana gama faɗar haka ta raɓa ta gefen Aziza ɗin ta shige ta barta. Tana jin zuciyarta ta mata nauyi, tana jin maraici na kewaye ta. Bata taɓa tsammanin za ta yi ma Aziza irin wannan abin ba, amma kuma wannan abin da ta mata shine kawai damarta. Wannan shi zai sa ta yi nesa da ita ta kuma bar ta fuskanci matsalar da ke tahowa gare ta. Wannan karon gangancin nata ne. Ba za ta iya raba kasararta da Aziza ba. Tana jin idanuwan Aziza na yawo a kanta, amma ba ta da damar da za ta juya don ta kalle ta, domin ko kaɗan ba ta shirya sake fuskantar ta ba. Har sai da ta shiga ɗakin sannan ta rufe ƙofar ta, ta jinginar da bayanta a cikin ƙofar. Kukan da take ta ƙoƙarin riƙewa ya ƙwace mata. Ta yi kuka mai yawa har sai da ta ji babu daɗi sannan ta share hawayenta ta shige toilet. Aziza ta daɗe tana tsaye a wajen, tana bin Nimra da kallo, kallon mamakin da sauyin da ta gani a tare da ita. Ta kore ta bayan ta mata godiya akan zuwanta gidanta, sannan kuma ta juya ta tafi, ta bar ta ba tare da ta tsaya ta ga tafiyarta ba. Ficewa ta yi a gidan, tana jin wani sanyi na hura jikinta, sanyin da yake ɗauke da daskarar da kwanya wajen gaza yin tunanin abin da zai iya faruwa a gaba. Hakan yana nuna mata ƙwaƙwalwarta ta zama fanko a yanzu, ba ta da tunanin da za ta sake yi a gaba. Ba ta sanya take tafiya balle inda za ta ajiye ƙafafuwanta ba, sai jin sautin ƙi da ta ji ne ya sa ta dawo daga doguwar toshewar da ƙwanyarta ta yi. Hakan ya sa ta tsaya cak ta kasa koda dafa ƙafarta ne. Ba ta sake jin komai ba sai juyowa da ta yi ta ji an a hautsine. Ke mahaukaciyar ina ce? Wanda ya juyo da ita ne ya faɗa yana shirin kaiwa fuskar ta mari. Sai dai hannayensa ne ya maƙale saboda fuskar da ya gani a gabansa. Ganinsa da ta yi da kuma kalmar da ya jefe ta da shi ya sa ta yi murmushi mai ciwo. Ba a dai sauya wa suna, mai hali kuma baya taɓa sauya halinsa. Shi yasa na ji mamaki ƙwarai da aka ce min wai kai ne ka sauya har kake da sauƙin kai, Aryan Sultan.
Tana gama faɗar maganar ta raɓa ta gabansa ta wuce. Tana jin ina ma tana da zuciya irin ta Nimra, da babu abin da zai hana ta maru wannan mutumin, sai dai akwai bambanci domin ita Aziza ce ba Nimra ba. Dariya da ta ji an yi ne yasa ta tsaya cak ta jiyo don ganin wanda ke yin ta. Aryan Sultan ne yake dariya yana matsowa kusa da ita. Sannan ya sa hannunsa aljihunsa ya zaro da bandar ɗin 'yan 500 ya ajiye mata a hannunta. Na ji daɗi da ya kasance mun yi nesa da ke. Na ji daɗi da kika ƙi yarda cewar na sauya ɗin kamar yadda ƙawarki ta yadda. Sai dai hakan ba zai amfanar miki da komi ba domin ba za ta yarda da hakan ba. Ki shiga mota ki ƙarasa gida, ki kuma nemi ruwa mai sanyi ki jiƙa maƙoshinki. Ina jin wannan ne lokaci na ƙarshe da zaki zo nan da murmushi akan fuskarki. Kuɗin ta kalla sannan ta wurga masa shi akan fuskarsa, tana kore damuwar da ke kan fuskarta. Wa ya faɗa maka dan Nimra ta ce na rabu da ita zan iya nisa da ita? Ƙaramar ƙwaƙwalwarka ta gaza baka kyakkyawar damar da za ka yi tunani akan Aziza, ba Nimra ba ce ba. Ni kamar inuwar gajimare ce a duniyarta. Adadin nisan da na da ita, adadin inuwar da zan shigar da ita. Kai dai ka zuba ido ka kuma jira, ka jirayi dawowata. Yanzu ne kake da damar yin duk abin da kake so, amma da na dawo zan dakatar da komai Hassan Haisam. Tana gama faɗar hakan ta shige ta gabansa ta wuce ta bar shi. Tana jin zuciyarta ta ragu daga raɗaɗin da take yi mata. Abin da ya toshe na daga kwanyarta ta samu sauƙinsa. Sai yanzu ta samu kyakkyawar amsar take nema. Da tambaya take, me ya faru da ya sauya Nimra haka? Ashe sauyin ba nata ba ne ita ɗaya, ita ce ta sauya ta zuwa haka. Har ta tsayar da a daidaita, yana binta da kallonsa. Ya sa ya ja jin wani da yana jin wani ɗaci da ke zuciyarsa na ƙara tasowa. Kwata-kwata ya manta da Aziza a cikin labarin da ya rubuta. Bai yi tsammanin za ta masa hakan ba. Motar sai ya koma ya shige ba tare da ya ɗauki kuɗin da ta wulla masa ba. Wai me ya sanya mata suke da raina hankali ne? Ya samu kansa da yin wannan tambayar har ya shige gida. Yana jin kamar zai iya tada gari gabaki ɗaya a yanda yake jin zuciyarsa na ƙara hautsinewa. Lokacin da ya shiga gida bai bi ta kan Nimra ba, duk da ta taho da niyyar tararsa, ya kawar da kansa gefe yana kuma ɗaga mata hannu alamun ta tsaya. Sannan ta shiga ɗakinsa ta tarar da shi a tsaye, fuskarsa ko kaɗan babu walwala. Cikin sanyin jiki ta ƙarasa ta fara cire masa kayansa, sannan ya raɓa ta gefenta ya shige wanka, ya rufe ƙofar da ƙarfi. Da ido ta masa rakiya, tana jin wani abu na buɗewa a zuciyarta. Tana jin wani sauyi daban da maraici na shirin ziyartar zuciyarta. Har ya fito tana tsaye tana jiransa. Ta masa duk abin da ta saba masa, amma bai kula ta ba. Bai ce mata ci kanki ba, balle kuma ta sa ran zai mata magana. Asali ma ko arzikin kallo bata samu daga gare shi ba. Me yake faruwa ne, Hubbi Sultan? Ta tambaye shi da maraice fuska. Kansa ya kawar ba tare da ya mata magana ba, ya fice a ɗakin. Ya isa dining da kansa ya zuba abinci ya ci ya ƙoshi, sannan ya fice daga gidan gabaki ɗaya. Mamaki ne ya kama ta da wannan sauyin. Za ta iya jurar baƙar maganarsa, amma banda hukuncin da yin shirin. A taƙaice dai har bacci ya kama ta bata ji zuwansa ba, bata kuma ji lokacin da ya dawo ba. A hankali yake kallon ta yana ganin yadda take ta kai kawo tun daga wayewar gari har zuwa yanzu take gabansa, tana ɓalla masa maɓallin rigarsa a wuyansa. Hankalinsa na kan wayar salular da ke hannunsa, yana jin takura da ɓata lokaci a cikin tsayuwarsa. Agogon Rolex ɗin da ke hannunsa ya kalla, duk yanda ya so ya jure tsayawa har ta kammala masa, zuciyarsa ta gaza a hakan. Zame jikinsa ya daga nata yana ajiye wayarsa aljihun wandonsa. A hankali ya kawar da hannunsa daga wuyansa, fuskarsa babu yabo babu fallasa. Da kansa ya ƙarasa ɓalle maɓallin a wuyansa. Sannan ya ɗauki jakarsa ya saka kai zai fice a ɗakin. Jakar ta riƙe da hannayenta. Me yasa ba za ka bar ni na cika ladana ba? Ka bar ni na kai maka jakar a lokacin da muke tafiya a tare. Ina son hakan, sweetheart. Ina son kasancewa da kai, idanuwana na kallon kyakkyawar fuskarka. Zuciyarsa ya ji ta hautsine, yana jin wani sabon rainin hankalin take shirin ɓullo masa da shi. Sakar min jaka, ya faɗa cikin haɗaɗɗiyar muryarsa wadda take fita da amo mai sanyi da ke ratsa jiki. Murmushi ta tana ƙara takunta zuwa kusa da shi. Ta ƙara ƙanƙame jakar cikin riƙonta a yayin da ta rungume ta a jikinta. Zan sakar maka ita a lokacin da na ajiye ta a mazauninta. Fuske jakar ya da dukkanin ƙarfinsa, a hankali ya shiga kaɗa mata hannayensa. Baya son yin magana, amma kuma ya fahimci kullum sai ta zama sallar sanya shi maganar. Juyawa ya ba tare da ya sake magana da niyyar bar mata ɗakin. Da gudu ta yi hanyar saurin tarar gabansa. Hawaye ya fara wanke mata fuska. Menene laifina, Aryan? Me na maka da baka maraba da duk wata kyautatawar da zan maka? Idanuwansa ya wara, har lokacin fuskarsa a ɗaure take.
Hannunsa ya ɗaga ɗaya yana nuna mata shi. Laifin ki ɗaya da kika miƙe ƙafa kina jiran kullum na yaba ma kwalliyar da kika yi. Laifin ki ɗaya da kika sakankance akan koyaushe sai na yaba girkin ki. Laifin ki ɗaya da kodayaushe kike jira na ce ina son ki. Hawayen da ke fuskarta ta share tana kallon kyakkyawar fuskarsa da zagayayyen bakinsa da ba za ka taɓa yarda yana buɗuwa ba. Ashe laifi ne idan ni nace ina son ka kullum? Idanuwansa ya rumtse da ƙarfi kamar wanda ya ji ya shigar masa. A hankali kuma ya rusuna zuwa gabanta. Cikin sanyin muryarsa ya ce, "Ba laifi ba ne, Nimra. Sam ba laifi ba ne. Sai dai ni ba zan iya dawo miki da abin da kika bani ba. Ina son ki ba shine zai sa koyaushe na ƙare rayuwata wajen lallashin ki da share miki hawaye ba. Ina son ki ba shine zai sa kullum na sa ki a gaba ina kallon ki ba. Ni ban ma yarda akwai soyayyar ɓata lokaci irin wanda ake bada labarinta ba." To masu saurare.